الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم بنفسي بتقوى الله العزيز المنان، فإن من اتقى الله وقاه ومن خاف الله حماه الله. ‘Yan uwa masallata, na taras da mai bayani, na riske shi yana magana akan so da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Duk wanda ke so ya gamu da Allah lafiya, ya je ya karɓi sakamakonsa, ya zamto abin da ya yi a duniya ya yi daidai, to sai ya ɗauko duk wani abin da yake so ya kwaikwaya na rayuwa, akwai shi cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulmai babu abin da ke haɗa su kamar Allah maɗaukakin sarki da Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya danganta kansa zuwa ga musulunci, ba za ka ji ya ce shi baya cikin lamarin waɗannan abubuwa guda uku ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsakaninsu kuwa shi yake tsakiya, don shi ke isar da saƙon Allah. Saƙon Allah kuma maganar Allah ita ce Alƙur'ani mai girma. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ƙarin bayani kan duk abin da ya zo a taƙaice ko kuma aka ambace shi a sake, sai Alƙur'ani ya yi masa da sai manzon Allah ya yi masa da baibayi iyayen da ake so a tsaya. Mutum musulmi, musamman a irin wannan zamani, a wannan duniya da komai yake a rikice, gane gaskiya ke da matuƙar wahala. Mutum ma wani lokaci zai burkice ya rasa ina makama ina ya dosa. Hanya mafi sauƙi da za ka zauna lafiya, abubuwanka su tafi daidai, babu kamar ka yi riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ka riko da manzon Allah ba wai ɓaɓatu ba ne ba a baki. Riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine sanin manzon Allah. Yanzu da yawa daga cikinmu da za a ce mana da Allah ya yi min bayanin yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, sai dai kaga mutum ya ce, eh, na san dai an ce manzon Allah kyakkyawa ne, ƙwarai kyakkyawa ne, don Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da Allah ya ba shi rabin kyau har ya sa mata ganinsa sau ɗaya har suka yanke hannunsu saboda tsabar yadda ya ɗauke musu hankali. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi an ba shi kyawun ne gaba ɗaya. Shi yasa sahabi Jabir ibn Samura yake cewa sau da yawa in ya kalli farin wata ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi farin wata sheƙi. Jabir ɗan Abdullahi kuma yake cewa kamar an ƙera manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga azurfa ne. Hindu ibnu Abi Hala agola ne a gidan manzon Allah, ɗa ne ga Nana Khadija da ta zo da shi gidan manzon Allah. Duk cikin waɗanda suka kawo bayanin siffar manzon Allah ba wanda ya kai nasa bayani tiryan tiryan filla filla. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ba fari ba ne bau irin farin Turawa mai kujewa kujewa irin farin zabiya. Shi ko manzon Allah ba ɗan duƙune ne ba ne ba irinmu. Manzon Allah fari ne, kana bayabuhu mukhtalitun bil humra, irin kalar mutanen Asiya amma kyakkyawa a cikinsu, ga fari kuma haɗe da ja, sallallahu alaihi wasallama. Shi ba dogo ba ne ba, ko manzon Allah ba gajere ba ne ba, kana rab'atan min alqawm, tsaka tsakiya ne cikin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama banda wannan shi ba mai jiki ba ne ba, wato ba lukuti ba ne ba sallallahu alaihi wasallama, kuma ba siriri ba ne ba, amma manzon Allah ya fi karkata zuwa cikakken jiki sama da siriranta. Annabi sallallahu alaihi wasallama gashin kansa ba gashi ne wanda yake karangiya, wanda yake cakuɗewa ya harɗe da kansa ba. Hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashinsa ba ya lolo ne kamar gashin mata ba, gashi ne wanda ko da ba a taje shi ba yakan fitar da wani salo na kunya-kunya mai matuƙar kyau, amma duk da haka manzon Allah ke ƙarawa da kyau da wanka da kuma tajewa sallallahu alaihi wasallama, saboda manzon Allah ya fi kowa tsafta, musamman ma in zai je masallaci. Sallallahu alaihi wasallama hancinsa yana tsaye sallallahu alaihi wasallama, yana kallon ƙasa ba yana kallon gaba ba, duk da cewa yana da karan hanci amma mai kallon ƙasa. Wasi ashadaqain, gurbin idanunsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da faɗi, zancen shine yana da gwaragwaran idanu masu ban sha'awa. Farin fat ne, baƙin kuma wuluk ne. Girar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikakkiya ce, kamar ta haɗe da junanta da kuma tsananin kyau. Kundukuki ko kuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikakku ne amma ba su taso sama ba. Manzon Allah kana bakhmur ra's wal karadis, kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karkata zuwa ga girma akan karanta sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yana da haƙware, sannan kuma akwai wushirya a tsakani, wanda idan yayi dariya sallallahu alaihi wasallama kai ka ce walƙiya aka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana bu'aida ma bainal mankibain, tsakanin kafaɗin manzon Allah akwai rata, cewa manzon Allah yana da faffaɗan ƙirji, amma cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk da cewa a ƙarshen rayuwarsa ya ɗan ƙara ƙiba ya manyanta, amma manzon Allah bai fitar da tumbi ba. A gadon bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta daidai secin yanda zuciya take, amma ta baya a hannun hagun mutum, ƙirjin mutum kenan, nan kuma akwai wasu gasuna, in ba ku gane ba, gashi ɗaya, group of gashes da suka taru suka yi cunkus. Wani lokaci sai su girma sukan kai dunkulen hannu, wani lokaci sai su karance, sai su zamto ba su wuce kwan wato kurciya ba. Suna kewaye da wani ɗan tudun nama ne, inda ta nan ne aka a feɗe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka cire masa zuciya a lokacin da ke a hannun Halimatu Sa'idiyya, aka cire duk wani dattin zuciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin shi ake cewa tambarin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine khatamul anbiya, ko kace cikamakon annabawa, ko tambarin annabawa, ko zoben annabawa, ko kuma wato alamar a hatimtin annabi sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice, duk wata gaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta dace da junanta. Ba irin mutanen nan ba ne ba wanda zaka ga kan da girma amma wuyan siriri, ko kuma ka ga singalalin ƙato amma cinya siriruwa, ko kuma komai lafiya ƙalau, sai an je kafa sai ka ganta a kwaɓe. To duk gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyawawa ne. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan masha takaffa takaffu'an, idan yana Tafiya yana tafiya da jikinsa, ka annama yanhattu min sabab, kamar yana gangarowa daga guri mai tudu, sallallahu alaihi wasallama. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jagora, ga kuma shi yafi kowa jarinta. Duk wani wanda aka ji ana cewa jarumi ne, a ce maka Hamza jarumi ne, a ce maka Aliyu jarumi ne, a ce maka Khalid jarumi ne, a ce maka Bara ibn Azib jarumai ne, duk Sa'ad ibn Abi Waqqas jarumi ne, amma duk fa jarintarsu a bayan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take. Dalili ɗaya, wata rana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin garin Madina sai suka ji wata ƙara da hayaniya, alamar kamar an kawo musu hari, an musu ƙawanya, hankalin kowa ya tashi. Sahabbai suka yi ta inda manzon Allah yake dan ɗaukan, dan sanin me za a yi. Shi ko manzon Allah tuntuni ya rigaya ya ari dokin Abu Talha, dokin da da baya gudu sai seɓi. Manzon Allah ya su kwane shi, babu ko sirdi a kansa, ya yi ta inda wannan ƙara take. Lokacin da sahabbai suka taru, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ga manzon Allah na bullowa ta gurin da takwabinsa a rataye a jikin wannan doki, sai ya ce, ku koma gida, na isar muku, babu wani abin da ya faru, sallallahu alaihi wasallama. Kai ɗaya gayya, sallallahu alaihi wasallama. Idan yana magana, maganarsa dalla dalla take, baya zance haka su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan yayi magana sai ya maimaita sau uku, li yuqala anhu, dan a kiyaye, sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah kan yi dariya, manzon Allah kan yi wasa da sahabbansa ƙwarai. Hadisin Zahir ibn Haram, wani sahabi ne mutumin ƙauye da ke shigowa da kayan karkara ya sayar a garin Madina a zamanin manzon Allah. In kuma zai zo, sai ya zo wa manzon Allah da zigagge ɗan wani abu wa manzon Allah sallallahu alaihi. Shi ko manzon Allah ba mai son bagas ko bulus ko na banza bane ba. In yi masa haka, sai manzon Allah ya tanada masa wani abin da ake samu a birni, shi kuma sai ya koma. Har manzon Allah ke cewa, zahirun badiyatuna wa nahnu habiratuhu. Zahir shine wakilinmu a ƙauye, kamar yanda mu kuma wakilansa a birni. Wata rana manzon Allah ya je inda yake kasuwanci, bai ƙariso gudun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je ta bayansa, sai ya yi masa irin abun nan da ake yi wa yara, ya sa hannunsa ya rufe idanunsa, sai yake cewa, man yashtari abdan, wa zai sayi bawa? Sai Zahir ya kamar ana neman wulaƙanta shi, yana ƙoƙarin fusgewa. A garin fusgewa sai ya gano ashe manzon Allah ne ke masa wasa. Kawai sai ya ƙara manna jikinsa a jikin manzon Allah, yana ta mannawa. Sai ya ce, ai in ka sayar da ni ba zan yi kuɗi ba, saboda shi Zahir mutum ne wanda yake bai da halitta mai kyau da yawa. Sai ya ce, a'a Zahir, ai a gurin Allah darajar ka ta fi darajar kowa. Idan za ka bi rayuwar manzon Allah da ɗabi'un manzon Allah da duk wani abu na manzon Allah, in dai za ka tsitsinta ka yi koyi da shi, sai ka zauna lafiya. Sai duk wata rigido ko hargowar duniya a ta zamto ba take gaban ka ba. Domin duk wani abin da wani zai zo ya yi magana da sunan musulunci, in wannan abun baya Alƙur'ani, baya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da yana kumfar baki, ko da ya sa rawani, ko yana magana, sunan wannan abun mai yiwa saƙonsa. Amma al'ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu hum ulul irfani, lal ilmu nasbuka lil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'yi faqih. Alhamdulillahi wa kafa wa salamuhu ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du, ibadallah, da zan ƙarasa zance na, ina ɗagowa sai na ganku kuna ƙoƙarin shafa fuskar ku, alamar kuna yin kun yi wata addu'a. Na san kuna lalime da ƙoƙarin ganin kun dace da Hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar Juma'a akwai wani lokaci wanda ba wanda zai dace yana addu'a a ciki sai Allah ya amsa masa. Malamai suka yi ta saɓani akan wani lokaci ne. Hadisin da ke cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira, ya ce shine daga lokacin da liman ya fara huɗuba har zuwa ya kammala. Wannan ya saka tunda ba a magana idan liman yana magana, sai wasu suka ɗauka cewa ai in ya zauna ne gabanin ya tashi, tun yanzu ba huɗuba yake ba. Gaskiyar magana ita ce ba wannan lokacin bane ba. Wannan hadisi a gurin malaman hadisi bai inganta ba. Abin da ya fi inganta, abin da ke cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi, Musnad Imam Ahmad, a cikin hadisin Abdullahi ibn Salam, cewa wannan lokaci yana nan ne bayan sallar la'asar. Wani bayan sallar la'asar wani lokaci ne ba a sani ba, amma dai manzo Allah ya ce lokaci ne wanda yake wato gajere. Har wani sahabi ya ce, "Ya Rasulullahi, to ba an hana sallah bayan sallar la'asar ba?" Sai ya ce ai mutum ya zauna yana karatun Alƙur'ani, yana zikiri, shi ma yana cikin me? Yana cikin sallah ne. Lalle wannan damar da kuke nema, Allah ya sa mu dace da ita baki ɗaya, amma a neme ta a can ba a nan ba. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم من أرادنا أو أراد الإسلام والمسلمين بسوء فرد عليه كيده واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا سميع الدعاء. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.